أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقى.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana masu albarka da muka saba haɗuwa da ku ta wannan kafa mai albarka, gidan talabijin ɗin Wisal Hausa. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu addininsa. In ba ku manta ba, muna karatu ne cikin littafin bajamin malami al'allamatul Humam Ibn Qayyim al-Jawziyya, wato Muhammad bin Abi Bakar bin Ayyub Abu Abdullah ad-Damashqi az-Zura'i Shamsuddin. Kuma littafinsa ɗin da muke karatu a cikinsa shine saƙo da ya tura ma ɗan uwansa, wadda kuma saƙon da ya yi wa Ala'uddin shine ta gefe guda saƙonmu zuwa ga 'yan uwa musulmai, saƙo zuwa ga 'yan uwa musulmai. Lallai a cikin littafinsa ya masa addu'o'i daga farko, ya kuma roƙi Allah cikin addu'o'in ya sanya shi zama mai albarka, wadda in ya haɗu da mutane zai karantar da su alkhairi, zai musu da'awa zuwa ga Allah, zai kwaɗaitar da su kan ɗa'a ma Allah subhanahu wa ta'ala, zai tunatar da su Allah da yi masa biyayya. Ya ce wannan shine ake kiransa mutum mai albarka. Kuma irin waɗannan mutanen su ne in aka yi zama da su ko aka gana da su ko aka haɗu da su, idan suka yi wani abu na da'awan ko nusar da mutum zuwa ga alherin duniya ko lahira, ko suka tunatar da kai Allah, ko suka ce yi ɗa'a ma Allah, haɗuwa da su yake da albarka. Wasunsu wadda zama da su yakan haifar wa mutane rafkanar zuci da kuma rashin tuna Allah kwata-kwata, sawa'un a zuci ko kuma in an tuna shi a zucin a ambace shi da harshe. Sa'an nan kuma mutanen da su kuma idan aka gana da su ko aka zauna da su ko aka haɗu da su, za su ja ka zuwa ga ka bi son zuciyarka, ko kuma ya zama sun haɗa sharrin guda biyu, suna kiranka suna neman ka yi ɗa'a a gare su wajen rafkana ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma bin son zuciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam Ubangijinsa ya hana shi hulɗa tare da su, ya hana shi mu'amala da irin waɗannan mutane. Waɗannan abubuwa guda biyu wadda Allah ya hana manzonsa cikin ayan suratul kahfi, wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawa wa kana amruhu furuta. Idan suka samu, sukan zama dalilin wato lamuran mutum gaba ɗaya, har ma na rayuwar duniyar da maslahohinsa su zama sun tafi a banza, bai amfana da su ba. Saboda in yayi ta zama ko yayi ta haɗuwa ko yayi ta hulɗa ko mu'amala da mutumin da zai ɓata masa lokaci cikin majarayat, me ya gudana me bai gudana ba, kawai duk lokacin ya tafi kan wannan, babu wani abu na tunatar da mutum kan abin alherin duniya ko abin alherin lahira. To daga ƙarshe kaga maslahohinsa na duniya ma ba su haƙƙaƙu ba, balle kuma na lahira. Saboda ya ɓata awa 2, awa 3, awa 5, wadda in ya je yana ƙoƙarin bunƙasar da ko neman duniya ta halal da wannan lokacin, kaga ya samu maslaha. Haka kuma in ya gudanar da wannan lokacin wajen wani abin da zai zama fa'idansa ne na lahira wajen bin addini, kaga nan ma maslaha ne. To amma da'a wa wadda zai ɓata maka lokaci ya rafkanar da kai, ka zama baka tunanin Allah, baka tunanin gidan lahira, son zuciyarsa kawai yake son ka bi. Lallai da'a ga irin waɗannan yakan sa mutum lamarinsa su zama sawa'un na duniya ko na lahira su zama sun tafi a banza. Allah kuma subhanahu wa ta'ala ya ce kar manzon sa yi haka. Bayan wannan malam ya kawo aya wadda take ƙarshen suratul Fatiha. Idan muka kalli hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda hadisi ne na kudusi, maganar Allah ne, Allah da kansa yake cewa qassamtu salata baini wa baina abdi nisfain wa li abdi ma sa'al.
As-salatu a cikin wannan hadisin shine mai al-Fatiha. Me yasa aka kira suratul Fatiha da as-sala? Saboda sallah ba ta inganta ga mutumin da ya iya yin Fatiha face ya yi ta, dole sai da ita, inda ya iya yin ta. In bai iya yin ta ba ne yanzu ya musulunta, sai mu koya masa subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, wala ilaha illallah, wala hawla wala quwwata illa billah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wa mutumin nan da bai iya karatun Fatiha ba, sai yayi wannan a madadin wancan. To dai suratul Fatiha yana daga cikin sunayenta as-sala. Hadisin kudusi Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya ce qassamtu salata baini wa baina abdi nisfain, ya ce na raba, na kasa suratul Fatiha wacce ita ce surar sallah, na raba ta biyu tsakani na da tsakanin bawana, yana da rabi ina da rabi. Sa'an nan kuma idan bawa ya karanta Fatiha, wali abdi ma sa'al, abin da ya roƙe ni a cikin Fatiha na bashi. Idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce hamidani abdi. Idan ya ce arrahmanir rahim, sai ya ce athna alayya abdi. In ya ce maliki yawmiddin, sai ya ce majjadani abdi. Kaga waɗannan ayoyi guda uku gaba ɗayansu duk daga hamdullah wassana'u alaihi wa tamjiduhu, duk yaba ma Allah ne da kuma siffanta shi da abubuwan da ya siffanta da su cikin Alkur'ani sa ko kuma manzon sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi da su cikin hadisansa. Sa'an nan idan mutum ya ce iyyaka na'budu, to kaga nan bawa yana cewa ya Allah ga kai kadai nake yin bauta. To wannan ɓangare ne na Allah. In ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, hamidani abdi, arrahmanir rahim, asna alayya abdi, maliki yawmiddin, majjadani abdi, iyyaka na'budu, sai ya ce hadha li wa iyyaka nasta'in. Wannan kuma iyyaka nasta'in shi kuma hadha li abdi wa li abdi ma sa'al. Daga nan har ƙarshe duk na bawa ne. In ya ce iyyaka nasta'in, ya Allah ga kai kaɗai kawai nake neman agaji, nake neman taimako, ba na neman taimakon kowa sai taimakonka ya Allah subhanak. Kaga nan bawa yana neman Allah ya taimake shi a rayuwarsa ta duniya da kuma rayuwarsa ta lahira, yana isti'ana da Allah. Nan kuma iyyaka na'budu, ga kai kadai kawai nake yin bauta, la a'budu ghairak, iyyaka na'budu ay la a'budu ghairak, wa iyyaka nasta'in, iyyaka as'al wa la as'alu ghairak. Sai ya ce kuma ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kaga wannan duk addu'a ne. Bawa ya ce ihdinas siratal mustaqim, dama kuma Allah ya ce wali abdi ma sa'al. Daga nan wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim har ƙarshen sura, duk abin da bawa ya tambaya Allah zai bashi. Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana mu rinka karanta Fatiha a sallan farilla guda biyar da ake yin su cikin yini da dare, kamar yadda kuma ya shar'anta mana in za mu yi nafilfili dole sai mun karanta Fatiha. Yanzu kowane musulmi muna da tabbacin yana karanta Fatiha a cikin yini da dare sau 10, yana karantawa sau 17, saboda sallan azahar da la'asar da isha raka'o'i 14, 12 kenan, hurhudu sau huɗu sau uku. Sa'an nan ga magariba sun zama 15, ga kuma asuba. Sai dai ga matafiyin da yake yin kasaru, musulmi da yake tafiya yake kasaru, ya yi kasarun azahar, ya yi la'asar, ya yi isha, wato ya sallaci raka'a 12 na raka'a shida kenan. Sa'an nan kuma ya zo ya yi waɗancan guda biyar ɗin. Kaga mafi ƙaranci dai kowane musulmi ko ya karanta Fatiha a kullum sau 11 ko kuma ya karanta sau 17. In kuma ya ƙara da nafilfili zai sake karanta Fatihan wadda a cikinta akwai ihdinas siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Anan Allah ya kasa mutane kashi uku. Kashi uku. Akwai waɗanda su ne allazina an'ama Allahu alaihim, akwai kuma allazina ghadiba Allahu alaihim, akwai allazina dallu. Menene sifan almun'amu alaihim? Siratal ladhina an'amta alaihim, Allah shiryar da ni turban bayin da kai ni'ima a gare su, waɗanda kuma Allah ya yi bayanin su a wata aya cewa wa man yuti'i Allah war rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin Wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Duk wanda ya da'a ma Allah, yayi biyayya wa manzansa sallallahu alaihi wasallam, to irin waɗannan mutanen a ƙiyama suna tare da waɗanda Allah ya yi ni'ima a gare su, waɗanda su ne annabawa, minan nabiyyi wasiddiqin, da kuma siddiƙan bayi, da kuma shahidai wa shuhada wa salihin, da kuma salihan bayi. To su ne fa a nan kake cewa Allah ihdina siratal mustaqim, ka shiryar da ni hanyar su, shi ne kuma siratal mustaqim, madaidaiciyar hanya, hanyar waɗanda ka yi ni'ima a gare su, ba hanyar waɗanda al-maghdubi alaihim, ba kuma hanyar ad-dallun. An samu hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-maghdubu alaihim al-yahud wad-dallun an-nasara. Kuma idan ka duba Qur'ani zaka ga cewa Allah subhanahu wata'ala yana siffanta Yahudawa da cewa yayi fushi da su. Me yasa yayi fushi da su? Saboda Allah ya ba su ilimi, ya sanar da su manzonsa, sun san shi kamar yadda mutum yake sanin ɗansa. Sun ga sifofinsa a littafinsu, amma yayin da bai zo a cikin jama'ar da suke zaton zai zo a cikinsu ba, bai zo cikin Yahudawa ba, ya zo cikin Laraba, wadda kafin zuwansa akwai rashin fahimta da yaƙi mai tsanani tsakanin Yahudu da Larabawa a garin Madina, saboda a Madina a wancan lokacin akwai Yahudawa ɓangarori uku, Banu Nadir, Banu Quraiza, Banu Qainuqa. Ta gefe guda kuma akwai Larabawa Aus da Khazraj. An samu yaƙuƙa masu tsanani a tsakaninsu, kuma suna alƙawartawa wa maƙiyansu Larabawa a wancan lokacin cewa in wannan annabin ƙarshen ya zo za mu haɗu mu da shi mu gama da ku. To sai Allah ya sa manzon ƙarshen ya zama cikin Larabawa ba cikin. To amma ga duk sifofin da Allah ya siffanta manzonsa sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin su ya tabbata, sun gani a ƙasa. Kamar yadda wani lokaci Abdullahi bin Salam ya zo ya ce, na tabbata kai manzon Allah ne, duk abin da na karanta na siffofinka a cikin littafi na gansu tare da kai, na yi imani da kai. Ni ɗin nan mutum ne mai matsayi a wajen ‘yan uwana, wajen mutane na, mabiyana Yahudu. Zan ɓuya a nan, ka kira su su zo, ka musu tambaya, ka ce ya matsayina a wajen su, za su gaya maka. Zan fito in gaskata ka a wajen su, za ka ji ya za su yi. Haka aka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kira Yahudawa. Shi kuma Abdullahi bin wannan bawan Allah Abdullahi bin Salam ya zama ya ɓuya. Ya ce ya matsayin Abdullahi bin Salam a wajen ku? Suka faɗi cewa ai shi mutum ne mai daraja, mai matsayi, mai kaza a wajenmu, shugaba. Shikenan sai ya fito, sai ya ce to ya shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, ya shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Sai suka ce a'a, kai mutumin banza ne, kai mutumin kaza ne. Sai suka dawo kuma suna warware kansu abubuwan da suka siffanta shi da shi na siffofi masu kyau, sakamakon ya bi gaskiyan, su kuma sun gane gaskiya, amma son zuciya da kuma cewa ba a cikin jinsin mutanen da suke so wannan annabin ya fito ba, sai suka ƙi bin gaskiyan suka bi. So sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi fushi da su, ya yi fushi da su saboda ga gaskiya sun ƙibinta. A cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana cewa wa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum. Ayoyi da yawa Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana haka, kaman wata aya da take cikin suratu Ali Imran, Allah yana maganan cewa ya buga la'anarsa da tsinuwansa wa Yahudu sakamakon me? Sun san gaskiya sun kuma ƙi yin aiki da gaskiya. Sun san gaskiya sun ƙi yin aiki da gaskiya. Shi kuwa musulmi koyaushe yakan ce ya Allah ka shirya da ni hanyar annabawa, siddiƙai, salihai, shahidai, ba hanyar Yahudu ba. Sa'an nan su kuma wato nasara sun yi ta jahilci, sun ƙi su tsaya su nemi gaskiyar, sun gafala, sun sa duniya a gabansu, tare da cewa kuma akwai wasunsu sun sa bauta ɗin. To amma kuma su ma bautan suna yin bautan ne da me? Jahilci. Sai a shiga coci ko a shiga wurin bauta ɗin, a je a zauna a yi ta yin wasu nau'ukan bautan da babu aya, ba hadisi, babu dalili, babu wato madogara daga shari'a. Kawai fada-fada ko mai wannan bautan shi ya kirkiro nau'in bautan, ya zo ya killace kansa, ya hana kansa aure, ya hana kansa abubuwan da Allah ya halatta su wa mutane, saboda Allah ya sa mutum jiki, ya sa masa ruhi. To sai ya zama suna bautawa Allah da jahilci, ba ilimi, ba ilimi.
To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya batar da su, ya zama ba su hau kan madaidaiciyar hanyar ba. To a taƙaice a karatunmu, in ba a manta ba, a wannan gabar ne wadda lokaci ya ƙare mana, ba mu samu muka yi sharhin waɗannan bayanan ba lokacin da muka karanta Ihdinas Siratal Mustaqim, wadda na ce Ibn Taymiyyah su kutum ya rubuta littafi Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim. In dai mutum yana kan wannan turban, yana kan tafarkin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi, tafarkin annabawa da siddiƙai da salihai da shahidai, to lallai dole ka ga cewa yana saba wa 'yan wuta, yana sabawa wadda suka kafirce ma Allah, yana sabawa Yahudu, yana sabawa Nasara, baya bin addininsu, baya bin son zuciyarsu, yana bin abin da ya zo daga Allah, abin da ya zo daga manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam cikin hadisansa. Kuma shine kamar yadda na ambata addu'ar da kullum muke yi cewa ya Allah, ka nisantar da mu hanyar batattu, ka nisantar da mu hanyar wato waɗanda kai fushi da su. Wannan aya malam ya kawo ta ne don ya nuna cewa abin da ya sa ɓangarori guda biyun, Yahudu da Nasara, waɗannan Allah ya fushi da su, waɗannan kuma suka zama sun ɓace, saboda sun bi abubuwa guda biyu da suka zo cikin ayar da ya fara ambatawa, wato ita ce wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawa, don ya nuna cewa su Nasara Allah ya rafkanar da zukatansu, sai zama ba sa neman ilimi, suna yin abubuwa da jahilci. Allah subhanahu wataala ya ce wa manzonsa kada ya bi, kada ya yi da'a wa irin waɗannan mutanen. Su kuma Yahudu sun bi son zuciyansu ne, ilimin ya bayyana musu, sai suka ƙi bin ilimin, suka ƙi yin aiki da ilimin, sai ya zama su kuma ittaba'u ahwa'ahum kenan. Su kuma wato almun'amu alaihim, annabawa da sauran siddiƙai da salihai da shahidai, su kuma ta gefe guda Allah ya azurta su da ilimi, sun gano gaskiya, ya sanar da su alhaq, sa'an nan kuma ya taimake su sun fifita gaskiyan akan ƙarya, sun bi gaskiyan, koda kuma ta yi karo da son zuciyansu, sai su bar abin da zuciyan yake so su bi gaskiyan. Sai malam yake nuna muhimmanci da kuma buƙatuwan kowane musulmi ga wannan addu'a ɗin a cikin faɗinsa, fa innal abda muttarrun kulla littirari ila an yakuna arifan bima yanfa'uhu fi ma'ashihi wa ma'adihi, wa an yakuna mu'thiran muridan lima yanfa'uhu mujtaniban lima yadurru, fa bimajmu'i hadhaini yakunu qad hudiya ila as-siratil mustaqim. Malam yake cewa dukkan bawa, ba wai musulmi kaɗai ba, bayi gaba ɗaya suna da wannan buƙatar, sai dai da buƙatar ta tsaya musu ya zama dole sai sun yi aiki da ita, daga ƙarshe sun yi aiki da ita ko kuma ba su yi aiki da ita ba, a nan ne mutane suka bambantu, aka samu musulmi, aka samu wadda ba musulmi ba. Amma asali yadda Allah ya halicci bayinsa, ya halicci mutane da aljanu, mutarruna kulla littirar, suna da matsanancin buƙata, ba ma buƙata ba, laruran, ila an yakuna arifan bima yanfa'u, mutum ya san duk abin da zai amfane shi, sawa'un amfanin nasa fi ma'ashihi, a rayuwarsa ta duniya, wa ma'adihi, da kuma gidan da zai koma gidan lahira. Mutum yana da bukatan ya san abubuwan da su amfani da shi. Mutane da yawa sun san abubuwan da su amfane su ta ɓangaren duniya, shine ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Amma dangane da lahira kuma sai suka zama rafkanannu, sun zama rafkanannu, ba su san abubuwan da su amfani da su ba. To amma asali bawa Allah ya yi shi yana da laruran ya san duk abin da zai amfane shi a nan duniyansa ko ya amfane shi a lahiransa, ko ya amfane shi a lahiransa. Na ce mutane da yawa sun san abubuwan da suke amfani da su a duniya, sun san nau'ukan abubuwan ci wadda suna zama musu amfani, da su ne rayuwarsu take tsayawa, sun san nau'ukan abubuwan sha, sun san nau'ukan abubuwan sanyawa a jiki na tufa wadda suke da amfani wa mutum wajen kare masa sanyi da ake yi ko kuma zafi da ake yi. A taƙaice abin da zai amfane shi, ya san kuma abubuwan da zai amfane shi ta fiskan wurin kwanciya. Mutane duk sun gaggano waɗannan abubuwan ta ɓangaren duniya. Amma shin kowa ne ya gane abin da zai amfane shi a lahira bayan turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kowane mutum a duniya, kowane aljini ya gane wannan, bayan kuma yana da laruran ya gano haka din. Akwai wannan laruran. Na biyu kuma, bayan mutum ya gano cewa wannan zai amfani ne a duniya na, wannan zai amfane ne a lahira na, to sai mutum ya fifita shi. Wa an yakuna mu'thiran muridan lima yanfa'u, Ya zama burinsa kawai shine aikata abin da zai amfane shi din ko a nan duniya ko a lahira. Idan mutum ya gane kaza yana da amfani sai kuma yake aiki da shi, haka ga kusan ilimin sa bai amfane shi ba kenan. Shine hanyar me? Hanyar Yahudu. Sun gane Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne kuma bin sa ne kawai zai zama dalilin tsiran su a lahira, sai ba su bi shi ba. To haka wanda ya gane kaza yana da amfani a duniya, misali idan yana jin yunwa, ya san cewa cin wannan abincin ko shan wancan abin shan zai masa amfani, ya yi masa maganin yunwa, daga ƙarshe zama bai mutu ba. To kawai ya gane cewa yana da amfani sai ya yi zauna ya ƙi ya ci, ya zauna ya ƙi ya sha har ya mutu. Kaka iliminsa bai masa amfani ba. Kenan ana so bayan bawa ya gane cewa kaza yana da amfani, kaza yana da amfani, sai kuma ya zama mu'siran muridan lima yanfa'u. Sa'an nan kuma bawa yana buƙatan ya san abin da zai cutar da shi, duk wani abin da zai cutar da shi ko a rayuwarsa ta duniya ko a rayuwarsa ta lahira, sai kuma ya nisanci duk abin da zai cutar da shi ɗin. Mutane in ka kalle su dangane da waɗannan abubuwa guda biyu, musamman kuma ta fiskan ilimi za ka ce sun kasu kashi huɗu. Mu ajiye fiskan aiki, na san abin da zai amfane ni ko na san duk abubuwan da za su amfane ni sai kuma na yi ƙoƙarin aiki da su. Na san abubuwan da za su cutar da ni sai na yi ƙoƙarin aiki ta fiskan nisantar su. To mu ajiye ɓangaren aikin, sanin abun da zai amfanar da mutum, sanin abin da zai cutar da mutum. Mutane dangane da wannan sun kasu kashi huɗu. Akwai wadda ya san adadi da yawa na abubuwan da za su amfane shi ko a duniya ko a lahira. Sa'an nan ya san adadi da yawa na abubuwan da za su cutar da shi a duniya ko a lahira. Wannan kuma ita ce sifa na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ɗin nan mutane da suka yi rayuwa ta jahiliya, suka san rayuwar jahiliya, suka san munanan abubuwan da ke cikin jahiliya, suka san sabilul mujrimin, wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Sa'an nan ta gefe guda sai Allah ya kawo musulunci, sai ya zama sun yi me? Suka shiga musulunci, suka nisanci duk abubuwan da za su cutar ko a duniya ko a lahira, suka kama abubuwan da suke amfanarwa ko a duniya ko a lahira. To dai sahabbai akmalu ilman bima yadurruhum thumma innahum ijtanabuha, wa akmalu ilman bima yanfa'uhum dunyan wa ukhran thumma innahum imtathaluha. Wannan kenan. To a cikin mutane kuma akwai wadda bai san da dama daga cikin abin da za su cutar da shi a nan duniya ko a lahira ba, bai san kuma da dama daga cikin abin da za su amfanar da shi a nan duniya ko a lahira ba. Kishiyan kaso na farko kenan. Wannan kuma su ne suka fi kowa mai lalacewa da ƙarancin ilimi. Gashi abubuwa za su cutar da shi amma sai ya yi ta kusantar su. Yanzu ka kalli yaro, ƙaramin yaro sai ya ga maciji yana wasa ko yana abin ya je yana ƙoƙarin taɓa shi, bai san cewa zai cuce shi ba, zai iya harbansa ya kashe shi. Kaga ta ɓangaren duniya kenan. Haka kuma ta ɓangaren lahira bai san abu mai amfani ba. To kuma akwai daga cikin manya su ma waɗanda jahilcinsu ya sa ba su san da dama daga cikin abin da za su amfanar da su ba, haka kuma ba su san da dama daga cikin abin da za su amfanar da su, za su cutar da su ba, wato a nan duniya ko a lahira. Waɗanda shine nau'i na biyu wadda kuma ya fi muni. To sai kuma nau'i na uku wadda ya san abubuwan da suke da amfani wa mutane da yawa, sawa'un amfanin a duniya ko amfanin a lahira, amma ta ɓangaren sanin abubuwan da kuma suke cutarwa ɗan iliminsa takaitacce ne. Wannan shi ma ba a so ka zama irin wannan. Shine abin da Umar yake cewa, ara ha'ula'i. Umar radiyallahu anhu yake nuna cewa, yana cewa tunqadu ura al-islam urwatan urwa idza asha fil islam man la ya'rifu al-jahiliya. A taƙaice in ka tashi ka san abubuwan da Allah baya so din, ka san riba, ka san surorinta, ba don ka aikata ta ba, ka nisance ta. Ka san ɓangaren su zina, su sata, su waye, waɗannan abubuwan da Allah baya so na ayyuka. Haka kuma ƙudurce-ƙudurce da Allah baya so mutum ya ƙudurce a zuciya don ka nisanta. Haka kuma wato mutum da ya zama yana da basira sosai ta ɓangaren sharri, ba don ya aikata sharrin ba sai don ya nisance shi. Shine arabtu sharra la li sharri lakin li tawaqqihi wa man la ya'rifu al-khaira min ash-sharri, ash-sharra min al-khairi yaqa fihi. Idan mutum bai san alheri daga sharri ba zai iya faɗawa cikin sharrin.
Sakamakon jahilcinsa. Kuma shine abin da Huzaifa ibn al-Yaman yake cewa kana annasu yas'aluna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafata an yudrikani, fa qultu inna kunna fi jahiliyyatin wa sharrin, inna kunna fi jahiliyyatin wa sharrin, faja'ana Allahu bi hadha al-khair, fa hal yakunu ba'da hadha al-khairi min shar? Al-hadith at-tawil wanda Imam Muslim ya ruwaito shi, yana cewa mutane suna tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da alkhairi. Yawancin tambayoyinsu sai ga suna rakkazawa ne, suna yawaitawa ne ta ɓangaren me Allah yake so. Shi kuma ya ce sai ina tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam kan abubuwan da Allah baya so, ɓangaren sharri, domin kar in auka ciki sakamakon jahilci na da sauransu. Sai na ce da mun kasance cikin jahiliya, mun kasance cikin sharri, sai Allah ya zo mana da wannan alkhairin musulunci. Shin bayan musuluncin nan za a samu wani sharrin kuma ya zo? Za a samu wani zamani da za a samu matsala, mutane su yi sako-sako da bin musulunci da sauransu? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa eh, har dai ƙarshen hadisi. Wato kaso na uku daga cikin mutane akwai wadda yake da ma'lumat da yawa kan abubuwan da za su amfani da shi ko a duniya ko a lahira da yawa, amma kuma ba shi da ma'lumat da yawa, ba shi da masaniya na abubuwa da yawa da su cutar da shi ko a nan duniyan ko a lahira. Ko kuma ka samu yana da sani na abubuwan da za su cutar da shi a duniya da yawa, amma bai san abubuwan da za su cutar da shi a lahira da yawa ba. Wato shine kaso na uku. Sai kuma kaso na huɗu, wanda shi kuma ya san sharri sosai, bai san kuma ɓangaren alheri da yawa ba, wanda shi ma ba a so mutum ya kasance haka. Taƙaice wadda ake so mutum ya kasance a kansa shine me kasance ya san sharrin da yawa, ya san alherin da yawa, don ya aikata alherin, don kuma ya nisanci sharri. Wannan kuma ba yana ce ka je ka ce a koya maka sihiri ba, yana daga cikin sharrin da aka hana koyansa. Kar ka ce a bari in koya don na nisance shi, a'a, sai a ce shi wannan nau'in yana cikin sharrin da aka ce kar ka san shi. Amma ka san tafasil na sauran sharruka, wannan zai sa mutum ya nisance su. Sa'an nan kuma bayan mutum ya san su ɗin, abin da ake nema a wajensa shine ya yi ƙoƙarin aiki da abubuwan alheri, abubuwan da za su amfana da shi ko a nan duniya ko su amfana da shi a lahira. Sa'an nan kuma ya yi ƙoƙarin nisantan abubuwan da za su cutar da shi ko a wannan gida ko kuma a gidan lahira. A taƙaice dukkan mutane, musulmansu da ba waɗanda ba musulmansu ba, mutsarruna, larura ne su san abin da zai amfanar da su a rayuwarsu ta duniya ko kuma a rayuwarsu ta lahira. Sai dai kuma ba kowa ya san haka ɗin ba. Sa'an nan kuma bayan sun sani su yi aiki da shi, nan ma kuma ba kowa bayan ya sanin ya yi aiki da shi ba. Malam ya ce fabi majmu'i hadaini, idan mutum ya haɗa guda biyun nan, ya sani sa'an nan ya yi aiki, al'ilmu wal amal kenan, yakunu qad hudiya ila siratil mustaqim, shine aka shiryar da shi zuwa ga madaidaiciyar hanya, wadda koyaushe mutum a sallan sai yake cewa ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Wannan kuma su ne abin da Ibnul Qayyim yayi ta maimaita su a wurare daban-daban a cikin littattafansa, wato alquwatan, alquwwa ilmiya wal quwwa al'amaliyya. Abin da ake nema kenan daga wajen bawa, shine kuma zai kuɓutar da shi daga barin hanyar Yahudu da kuma barin hanyar Nasara. Su waɗannan ga ilimi ba aiki, wannan kuma ba ilimi sai aiki da jahilci. Fa in fatahu ma'rifatu zalika salaka sabila dhallin. Idan mutum ya zama fatahu ma'rifatu ma yanfa'uhu ajilan aw ajilan, abin da zai amfanar da shi a duniya ko a lahira ya zama bai san su ba, bai san waɗannan abubuwan ba, to tabbas daga ƙarshe zai zama daga cikin ɓatattu, zai zama daga cikin ɓatattu kamar Nasara kenan. Wa in fatahu qasduhu, in kuma ya san abin da zai cutar da shi, ya san abin da zai amfanar da shi a duniya ko a lahira, sai kuma ya ƙi ya nufi wannan abin ta fiskan aiki, wattiba'uhu, da binsa, shi kuma irin wannan nau'in salaka sabilal maghdubi alaihim, ya bi hanyar waɗanda aka yi fushi a gare su, wadda Allah ya musu fushi, su ne Yahudu kenan. Shine kuma ɗaya daga cikin salaf yake cewa man halaka min ubbadina fa fihi shabahun bin nasara wa man halaka min ulama'ina fa fihi shabahun bil yahud. Yace daga cikin maluma da ake da su a yau, idan kaga mutum ya halaka bayan ya san Allah, ya san dokokin Allah, sai ya ƙi bin dokokin, sai ya zama yana daga cikin kamar maluman nan, watul alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytan fa kana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath.
Aw tatruku yalhath dhalika mathalu alqawmi alladhina kazzabu bi ayatina faqsusil qasas la'allahum yatafakkarun. Kaga ya zama kamar irin wannan bawan kenan. Wato Allah ya bashi ilimi sai ya tobu daga ilimin ya ƙi aiki da shi. To kaga wannan yana da kamanceceniya da Yahudu, sun san annabi, sun san cewa addinin su gaskiya ne, sai kuma suka ƙi yin aiki da addinin. Don haka man halaka min ulama'ina, kaga malami amma malamin banza batacce, bayan ya san dokokin Allah kuma ya tattake su, to wannan yayi kama da Yahudawa. Wa man halaka min ubadina, wani kuma ya je ta kama bauta kawai da jahilci ba tare da yana da madogara daga Qur'ani ko daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ya ta dora wa kansa abin da Allah bai dora masa ba, ya ta tsayar da kansa a cikin rana misali, ce shi kawai yana bautawa Allah ne da tsayuwa a cikin rana ba takalmi, ko kuma ya dora wa kansa wata tafiyar da Allah bai umurce shi da ita ba, ya ce bari ya je daga gari kaza zuwa gari kaza da kafa ba takalmi ba dalili kuma. To tabbas wannan kam yana da kamanceceniya da nasara, wato jahilai suna ƙoƙarin bautawa Allah da abin da Allah bai shar'anta musu su bauta masa da shi ba. Don haka kenan hanyar tsiran shine mutum ya san gaskiya ya yi aiki da ita, sani da aiki, alquwwatan, alquwwa alilmiyya wal quwwa al'amaliyya. Wa bihadha, idan mutum ya gane abin da muka yi a wannan darasi, yu'rafu qadra hadha ad-du'a al-azim, to za a gane girma na wannan addu'a da ya zo a cikin ko ta zo a cikin suratul Fatiha, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wato in mutum ya gane cewa dukkan halittu suna da matsanancin bukatan su san abin da zai amfanar da su da abin da zai cutar da su a nan duniya ko kuma a gidan lahira, ya amfanar da su a duniya ko ya amfani da su a gidan lahira, ko kuma sa'an nan kuma su san abin da zai cutar da su ko a nan duniya, abubuwan da su cutar da su a nan duniya da abubuwan da su cutar da su a lahira. Sa'an nan kuma bayan sun samu waɗannan sanayya guda huɗu, sai kuma su yi aiki da abin da zai amfani da su a nan ɗin da can, su kuma nisanci abin da zai cutar da su a nan da can. Ɓangaren aiki kenan, aiki, aikata aiki da kuma nisantan abubuwan da su cutar. Idan mutum ya gane wannan, to anan ne zai gane girman addu'ar da ta zo cikin suratul Fatiha. Saboda hanyar almun'amu alaihim shine ilimi da aiki da shi. A san waɗannan abubuwa guda huɗu, abu mai amfani a duniya da lahira. Sa'an nan a san hanyoyin da za su kai zuwa gare ga waɗannan abubuwa. Sa'an nan a san abubuwan da suke cutarwa a duniya da lahira, a kuma san hanyoyin da suke kai bayi zuwa ga waɗannan abubuwan. Sai kuma a aikata ɓangaren farko, a nisanci ɓangare na biyu, wato ɓangaren sani guda huɗu da kuma ɓangaren aiki na yi guda biyu. Su almun'amu alaihim su ne suke bin wannan, suke kan wannan ɓangaren ilimi da aiki. Su kuma almaghdubu alaihim, su kuma Yahudu kenan da makamantansu, sun san gaskiya sun take. Malamin banza ya san gaskiya ya take. Sa'an nan nasara kuma sun bauta wa Allah da jahilci, ruhubaniya ibtada'uha. Kaga su suka kirkiri abin da suke bautan da shi, ba aya ba hadisi, wanda zaka samu mutane da yawa su ma sun kirkiri wasu abubuwa suna bautawa Allah da su, ba dalili cikin Qur'ani, babu dalili cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibtada'uha ma katabnaha alaihim, Allah bai farlanta musu ko ya umurce su da aikata su ba. Sun yi wannan abin wai ibtigha ridwanillah fama ra'auha haqqa ri'ayatiha. Sun kirkiro abu kuwa suna neman kuma yardan Allah. Allah bai ce su bauta masa da waɗannan abubuwan, su suka kirkiro kuma sun ce da wannan abin wasu ke neman yardan Allah. A hakan kuma nan ma ba su kiyaye abin yadda ya kamata ba. Da suka kirkiro sai su yi shi akan fiskar da suka kirkiro, amma sai wannan ya bauɗar da su ta kaza, wancan ya zo ya ce a canza kaza, wancan ya zo. Ko dai batun aure ɗin nan da misali suke cewa kar mutum ya yi, ko kuma ya je coci ko wani abu ya je ya zauna ya ta abin haka, ruhbaniya inqita, mutum ya yanke ya ce wai bauta zai yi ta yi, sai kuma daga ƙarshe a same su suna ta lalata 'yan mata ƙanana ƙanana da suke zuwa coci, wadda duk wanda ya rayu a wannan zamanin ya ji irin waɗannan kisoshin da dama.
To kaga jahilci ya sa sun kirkiro wasu abubuwa suna ƙoƙarin bauta Allah da su, sa'an nan kuma a abin da suka kirkiro ba su bi shi yadda ya kamata a bi shi ba. Matsala biyu. To a taƙaice mutum zai gane girman addu'a da take cikin suratul Fatiha da kuma matsanancin buƙatuwan bayi zuwa gare ta. Wannan kuma shine abin da malama suke cewa duk abin da bawa yake da buƙatansa Allah yakan forar da shi da yawa. Muna buƙatan iska don mu iya rayuwa, mu yi numfashi mu rayu. Inda iskan nan a hannun wani take, to wallahi da ya kashe halittu, sai ya hana su shaƙa su mutu. Amma Allah sai sake ta ya barta bayansa kawai, sai dai kawai ka buɗe hanci ka ja iska, kai godiya wa Allah. Sai zuwa lokacin da kuma ranka da ajalinka ya zo shikenan sai a zari numfashin. To haka ruwa, haka duk abin da bayi suke buƙata ta ɓangaren duniya ko ta ɓangaren lahira. Dangane da lahira, kalmar la ilaha illallah ba abin da mutane suke da matsanancin buƙata ko suka fi buƙata fiye da fahimtar wannan kalmar da aiki da ita. Ba wanda ya cancanci a masa bauta sai Allah. To haka kuma gane kyakkyawar hanya. To Allah subhanahu wa ta'ala saboda bayi suna da shiddatul hajati ila hadha du'a ihdina siratal mustaqim wa tawaqqufu sa'adati dunya wal akhirati alaihi, kai tsiran mutum a duniya da kuma tsiransa a lahira ya tsaya ne, ya wato takaita ne kawai gabinsa ga abin da ihdina siratal mustaqim ta nuna. Idan mutum ya zama ya yi ta addu'a kuma Allah ya taimake shi ya shiryar da shi siratullahi mustaqim din, to tabbas a nan duniya zai zama yana cikin sa'ada, yana cikin zai rabauta, zai zama cikin farin ciki, zai zama cikin tsira, zai zama cikin walwala da nishaɗi, ko da ku aljihunsa babu wani wato babu kuɗi mai yawa. Haka kuma a lahira shine mai tsira, ba wanda ya tara kuɗi ko ya tara duniya ta gefe guda kuma zuciyansa fanko ba komi, bai san Allah ba, bai bi addinin Allah ba. Shine malam bayan ya yi wannan bayanin ga ɗan uwansa Alauddin da ya rubuta masa wannan sako, sai ya ƙara nanatawa cewa wal abdu muftaqirun ila al hidayati fi kulli lahzatin wa nafas fi jami'i ma ya'tihi wa yadharu fa innahu bayna umurin la yanfaku anha. Yace ka sani ya kai ɗan uwana, shi bawa muftaqir yana da matsanancin buƙata zuwa ga shiriyar Allah a cikin kowane second, cikin kowace lahza da kuma cikin kowane numfashi da zai yi. Kaga sai aka ce kai ta maimaita ihdinas siratal mustaqim kullum a cikin sallanka sau adadi da yawa, saboda mai matsanancin bukatan ka ga Allah ya shiryar da kai zuwa ga siratal mustaqim din. Wannan kuma zai sa ka iya ba da amsa ga wanda zai ce, ah to kuna ta ce mu shiga musulunci, kuma kun ce musuluncin nan gaskiya ne, kuma kun ce shine shiriya, shine tsira na duniya, shine kuma tsira a lahira. In ba a shiga cikinsa ba, wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. In yaji Allah ba zai karɓi aikinsa ba in dai aiki ba da musulunci ba, kuma zai taɓe, zai yi asara, zai dawwama a cikin wuta, wadda kuma hakan shine al-khusranul mubin, zalika huwa al-khusranul mubin. Ba wata asara da tafi mutum ya je lahira ya dawwama a cikin wuta, ko da ku an tara masa duk abin duniya a nan duniya. To amma gashi ku da kanku kuma kullum sai kuna ihdinas siratal mustaqim. Wannan yana nuna kenan kuma musulman yanzu ne kuke roƙon Allah ya nuna muku gaskiya, ba akan gaskiya kuke ba. Wani daga cikin Yahudu ko daga cikin Nasara ko wani addinin daban zai iya gaya maka wannan shubha, ya ce yana neman amsa a gare ka, yana neman amsa. Da kuma irin addu'an da koyaushe bawa yake, Allahumma rabba Jibrila wa Mika'ila wa Israfila fatir as-samawati wal ard alim al-ghaibi wash shahada anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq bi idhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Kaga koyaushe mutum yana cewa ya Allah, duk lokacin da aka yi saɓani shiryar da ni zuwa ga gaskiya da izininka, saboda kai kake shiryar da wanda kaso zuwa ga madaidaiciyar hanya. To kullum kuna ta wannan addu'an a shiryar da ku, a shiryar da ku, ashe kuma ba kan shiryar kuke ba. Don haka in dai ba kan shirya kake ba, don me yasa ni zaka ce in zo in bi hanyar ka kullum ni ma in ce a shiryar da ni?
Ni ina son kawai shiriyar ne, ku bani tabbaci. To a nan Ibn al-Qayyim ya yi bayanin ko ya ba da amsa ga irin wannan tambayan da wani zai iya yi ta fiska tara, ta fiskoki guda tara. Ya nuna cewa musulmai saboda tsananin ko bawa saboda tsananin bukatuwansa ga ihdinas siratal mustaqim, shi yasa aka ce me yayi ta yin ta salloli, ba wai saboda musulmin yana kan bata ba. Asali inda ya shiga musulunci, ya bar yahudanci, ya bar kiristanci, ya bar sauran addinai, ya dawo yana bautawa Allah kan tsarin musulunci, kan karantarwar alkur'ani, kan karantarwar sunnar manzon Allah, to yana kan shari'a. Sai dai kuma a rayuwarsa gaba ɗaya, in ka kalli rayuwarsa, wal abdu muftaqirun ila al hidayati fi kulli lahza, cikin kowane second kana bukatan Allah ya shiryar da kai, cikin kowane numfashi, cikin gaba da za ka yi ko baya, ba za ka yi katabus bin face kana so Allah ya yi ya shiryar da kai zuwa ga abin da yake so cikin wannan abin. Fi jami'i ma ya'tihi, cikin duk abin da zaka aikata kana so Allah ya dora ka kan daidai din. Wa yadharuhu, da kuma duk abin da zaka bari. Shi yasa in ku haka ne, ashe cikin kowane sakan ma kana buƙatar ka ce ihdinas siratal mustaqim, ba wai ka faɗa sau 17 a cikin yini ba a cikin sallan farilla. A'a, tunda a cikin kowane sakan, cikin kowane numfashi kana buƙatar samu shiriyar, to in ma ka ce ihdinas siratal mustaqim cikin kowane sakan, to kai daidai. Fa innahu baina umuri la yanfaku anha, saboda bawa yana nan ne cikin tsakanin al'amuran da zai ambato guda tara wadda baka isa ka fita daga waɗannan abubuwan ba. Na farko, umurun qad ataha ala ghairi wajhil hidayah. Mutum ya duba zai ga yayi wasu abubuwa a baya ba akan shiriyar Allah ko shiriyar da ta zo daga Allah, ta zo a cikin littafinsa, ta zo cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ku haka ne, fa huwa muhtaj ila an yatluba al-hidayata ila al-haqqi fiha. Yana bukatan ya roƙi Allah ya shiryar da shi gaskiya kan abin da ya a baya. Ya yi shi kuma jahalan, saboda jahilci. To a taƙaice malam zai kawo fiskoki guda nawa? Fiskoki guda tara wadda zaka iya ba da amsa kan wannan ishkalin. Ku biyo mu a karatu na gaba don mu ƙara gane muhimmancin wannan addu'a da take cikin suratul Fatiha. Allah fahimtar da mu addininsa, Allah ya shiryar da mu hanya madaidaiciya, ya kuma haɗa mu da annabawa da siddiƙai da salihai da shahidai a gidan aljanna. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.